Da 20 da nawa? Da tara. Allah ta'ala yake cewa ne walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Wannan littafin na tafsirin Muyassar me suke cewa? Walan taqdiru ayyuhar rijal ala tahqiqil adl tami bainan nisa'i fil mahabba wa mailil qalb. Ku mazaje ba za ku taba iya ku yi tahqiqin adalci cikakke a tsakanin mataye ba. Allah ne ya ce ba za ka iya ba. Allah ne ya ce ba za ka iya ba. A cikin soyayya da karkata ta zuciya sai aka ce abin da za ka yi shine kakka karkata gaba ɗaya kai batta kaman ba miji, dole ne ka raba mata kwanaki. Saboda haka in kai wannan adalcin da za ka iya na zahiri ya wadatar. So amma soyayya tana raguwa kuma tana karuwa gwargwadon hidima. Don haka takalifin mace ce ta yi ƙoƙari ta zama ita ce the best a wajen mijinta. Amma mijin Allah ya bashi wannan yancin. A banza Allah ta'ala ya ɗaura mai ɗawainiya cefane. Yau a matsalar rayuwar nan irin fafutukar da maza suke yi, mu muke yawan mutuwa. Duk wata fafutuka mala in ga namiji yadda yake fama, ka ga wasu wajen aikin hidima na ƙarfi wani kaza, amma yana zuwa gida ma ta dugun zuma mai, ta ci mutuncin shi, ta yi waye, sai Allah ya taimaka ya samu wata ya kujajariya tana kyautata mai sa ce dole sai yayi daidai da mai gasa shi da wannan. Dole in ya kwana ɗaya a nan, dole ya kwana ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya a waye zai ma haka. A nan gurin Imam ya ce a'a wallahi yi mata ɗaya ukun ka kai su inda ake son ka, kai su inda za a lugugwita ka a faranta maka rai, ka sa ma hawan jini. Muhammad ma'alima. Saboda haka ba mu hana ku ba mata, ku yi ƙoƙari ku competition, sabiqu ila al-maghfira, ku yi ƙoƙari. An gaya muku sirrin sai kika ki, kika saura da tunkusanci. To dan wata ta yi ta mallake mijin laifi ne? Sai ya dinga Allah Allah yake. Dan wallahi wani in ya shiga wani ɗakin haka agogo yake tsayawa, baya ganin saurin shi. Duk ran da girkin wannan sai agogon nan yana tafiya kuwa baya juyawa, amma da ya je ɗakin da sai ga sai ta na an yi agogon nan baya gudu. Saboda nan akwai unsi, akwai faranta rai, akwai jin daɗi da kwanciyar hankali. Laifin matan ne a nan gurin, gaskiyar lamari laifin su ne. Saboda haka sai musulunci ya baka wannan yancin. Lokacin da shari'a ta baka mata ikon auren mata huɗu, to ba ana nufin wai dan ka auri ɗaya an ƙwace maka hakkin ba ne. A'a, tana da kwananta ɗaya, uku naka ne. Saboda haka mu ɗalibai mun fi shan wannan wahala. Ka ga mace wai ka zauna kana karatu, musamman lokacin muna zaune da mata ɗaiɗai, sai ta dinga jin wai haƙƙinta ne ka rabu da ita. To ɗaya take da shi a kwana nawa? Hudu. Sau kwana ukun kan ka ma ka kwana a labirari, ba ta isa ta yi maka ƙorafi ba. Ka kwana kana ba hasan ka ba ruwan wani da kai ya zo ya kuntata maka da kuntaci, kana son ka sake ne ko da macen kaɗai ne. Ya zama na kyawawan ɗabi'unta ne zai sa ka, ba wai an tilasta maka dole ba ne sai ka kwana. Shari'a tana son ta zama ta ɗan baka yanci, an haifar da alaƙa ce. Wannan hukuncin wallahi akwai taimakon mata da yawa a ciki. Bari in kawo sannan in ƙarasa da mulahazozi. Nan gurin yake cewa ya kasance yana da mataye guda biyu, wa ihdahuma ahabbu ilaihi min al-ukhra, amma ya fi son ɗaya fiye da ɗaya. Qala lahu, sai Imam ya ce mishi, lahu an ya'tiha thalatha layalin, zai iya zuwa mata darare uku, wal ukhra layla, ɗaya kuma ya mata dare ɗaya. Fa in sha an yatazawwaj arba'un, in ya so ya auri huɗu, arba'u niswa, kana li kulli imra'a layla. To a nan gurin kowace ɗaya tana da me? Dare ɗaya. A nan gurin ya isa ya fifita wata ko bai isa ba? Bai isa ba, saboda huɗu ne ya cike. Saboda haka a nan wurin falizalika kana lahu an yufaddil ba'dhunna ala ba'din, ya samu ya fifita wasu sashe akan wasu, ma lam yakunna arba'an, matuƙar ba su zama sun kai mata huɗu ba. Duk akwai sauran su, sai abin nan ko'i da sauransu duk akwai. Duk ra'ayoyin za a ga su ne sun fadil Lankarani da dukkan maraji. Mulahaza a nan gurin jama'a, wasu za su ga kamar wannan hukuncin ya yi tsauri, ina ma da an ɓoye shi. To gaskiyar lamari mutum in bai shiga ba zai gane ba. Masu mata ɗaiɗai ba za su gane falsafan wannan hukuncin ba sai idan sun rayu tsawon shekaru.
Bukata ta sa shi yana bukatan aure, matar shi ta fara zama guzuma, ta tsufa kwana biyu, kuma shi yana da buƙata, shi yana nan da lafiyar shi, yana da kuruce shi, sai ya zo ya auri tsohuwa, abin na yarinya wacce za ta iya harkar ɗawainiya da shi ba gajiyawa, saboda ita yanzu take mai caji ta mai da shi sabo. Ita kuma wannan gaskiya dama ya gundure ta, an gaji da juna. To a nan gurin lokacin da aka gaji sai aka bata kwana ɗaya, girkin ma aka ɗauke mata, cewa to yanzu ki girki duk kwana 4, kwana 3 ki ƙazantaki yadda ya ga dama, ba wanda zai kwana a ɗakin ki, ki yi tarin tsufaki yadda kika so, ba wanda zai dame ki. Kun san falsafar shi lokacin da wannan na farko shi za a ji da shi, kuma na biyu ita ma za ta gyaru. Saboda me? Saboda a 'yan fasila na kwanaki ukun ba wajibi ba ne fa, ya samu ya yi mai musu raba daidai, ya wa kowace ɗaya nan ɗaya, saboda haka sai ya kyara musu ɗaiɗai kamar yadda Hausa ke yi, ya kwana biyu a nan, ya kwana biyu a nan, kullum ya ta yi. Amma shin wajibi ne sai haka? Mu cewa muke tun da shari'a ta halatta mana, to mu ba malikiya muke bi ba, a malikiya wajibi ne sai haka nan, amma shi a wajibi ne? Shine muka ji Sheikhu Tusi, Sheikhu Ta'ifa, wanda shine mu'assisi na Hauzan Najaf, yake ce mana a'a, a shi'anci ya halatta ka saba mushi, duk da cewa su malikiya da sauran mazhabobin fiqhun su, idza kana lahu zawjatani kana lahu an yabit, idza kanat lahu zawjatani, idan har yana da mata biyu, kana lahu an yabita inda wahida salasa layali, ya samu ya kwana wajen ɗaya kwana 3, wa inda al-ukhra laylatan wahida, ya kwana ma ɗaya dare ɗaya kacal. Wa khalafa jami'ul fuqaha fi zalik, duk faqihan malikiya sun saba wannan, amma mu shi'a dukkan malaman shi'a sun yi ittifaki a haka nan. So shine muke cewa menene hikiman to wannan din? Kuma sai gashi Allah ta'ala ya sa mu gani a cikin me fiqhu sunna, sahabi a gaban Sayyidina Umar yayi hukunci da haka ga mutumin da yake gujewa matar shi, yace kana da nawa? Dare uku na da ranakun su naka ne, dare ɗaya shine a kwana 4 haƙƙinta. Wannan na nuna mana sahabbai abin da suka fahimta kenan. Kuma Umar ya gaskata shi, ba kawai ya karyata wannan hukunci ya ce a ina ka samo ba, a sai mai da shi alƙalin alƙalai a ina, a Basra, ya tabbatar da wannan hukuncin. Saboda haka hukuncinmu na shi'anci shine ya fi dacewa da me, da ɗabbaka wannan ayar na izinin mutum na iya aure fiye da nawa? Ɗaya. So kuma kwana da shari'a ta yi magana shine laila ake nufi, ba yawmun wa laila ba, kamar yadda su suke fassara. Mun ji mun karanta a nan waɗanda ba su zo ba da wuri, mun zo da Jawahirin Ikilil, mun zo da Fathul abin nan Jawad, Sharhun Irshad na Askari, mun su Bidayatul Mujtahid, Alqawanin Alfiqhiyya, Mu'in Talamis, duk mun karanta, mun karanta Iziya. Duk wayannan bayanan su ga yadda suke fassara cewa kowane mace tana da yawmun wa laila, dare da wuni. Mu kuma a ba ta da wuni, tana da dare ne. Mata aure ba ta da wuni, tana da me? Dare ne. Saboda haka wuni naka ne, ka samu ka je, sawa'un matarka ce ta mutu'a ko ɗaya daga cikin matanka ne, don ka kwana a can ɗakin a wuni, a daren ne bai halatta lokacin kwananta a daren ka ɗauki kwananta ka je ka kai wa wata ba. Amma wunin nan naka ne, a lokacin wunin ya halatta ka je duk gidan da kake so, duk matar da kake so a cikin matanka, duk ɗakin da kake so, wunin ka ne ya halatta a shi'anci. So wannan yana da kyau mu gane, mu fahimci bambancin. Za mu cike da tambayoyi in akwai tambaya. Bismillah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillah wala. Na'am.
Aka ce ba dole ba ne.
Eh.
Kenan yana ɗakin sa sai wacce ya ga dama zai kira.
Yawa a nan gurin sai wacce ya ga dama zai kira.
Haka ya ke tafiya haka ma kenan.
Eh, sai dai duk wacce take buƙatar shi kuma in ta nemi buƙatar kuma lafiyar shi kalau, wajibi ne biya mata buƙatar ta.
A fikin wayanda suka tafi akan cewa ba wajibi ba ne, duk wanda ya ga dama zai kira. Kuma a yanzu haka akwai mazajen da na sani wayanda ba sa kwana da matansu, sai dai matar ta zo shimfiɗar shi, idan aka gama abin da ya kamata sai ta koma ta kwana da 'ya'yanta a ɗakinta. To a wayanda fikihu kan dole sai ya kwana, to a nan gurin yana aikata haramun. Dole ne akalla a kowane kwana 4 ya yi mata me, ya kwana ɗaya a ɗakinta. Dole su kwana tare, ba wai a zo a raba dare ba kawai a koma. So a wajen fatawan su Imam Khomeini da su Sayyid Al-Qa'id da irin mafi yawan maraje, ibtida'an ba wajibi ba ne. Su Fadil Lankarani su waye misali a nan gurin za ga duk ra'ayinsu kenan. Al-ahkamul wadiha gashi na Fadil Lankarani, fatawal marja Ayatollah al-Uzma Alhaj Muhammad Lankarani, za ga a cikin wannan fatawal wadiha abin nan shafi na 388, mas'ala ta 1714, yana cewa iza kanat lirrajuli zawjatani da'imatani, idan mutum yana da mata biyu auren dindindin, fa bata inda ihdahuma laila wajaba an yabitu inda al-ukhra laila aidan. Sai idan ya kwana ne yake wajaba, ya kwana a wajen ɗaya dare ɗaya, to dole ya kwana a wajen ɗaya dare ɗaya. Wala yajibu alaihi al-mabiti indahuma fi ghairi hadhihi sura, ba wajibi ba ne ya kwana a wajen su su biyun in ba irin wannan ba. Na'am, laysa lahu mutarakata zawjati ra'san wa ja'alaha kal mu'allaka, sai dai bai halatta ya watsi da ita ba kawai, ya ta kiran ɗaya watsi da ɗaya, ya batta kamar rataye ya. Wal ahwatul aula an yabitu inda zawjati da'imal wahida layla fi kulli arba'a layali, kamar yadda Imam ya faɗa akan ihtiyadi ne. Nan kuma gashi Minhajus Salihin, al mu'amalat, fatawa al marja za'im al hawzat al ilmiya, abin nan Sayyid Abul Qasim Musawi al Khu'i, shi ma a cikin wannan zaka gani faslun samin fil qisma wan nushuz, tun daga mas'ala ta 1363, الظاهر عدم وجوب القسمة ابتداء مع تعدد الزوجات. Yace zahirin fatawa ba wajibi ba ne mutum sai ya fara rabon kwanaki in matan nashi ba ɗaya ba ne bil mabit, walakin sai dai iza bata inda ihdahunna layla min arba'i layalin wajaba al mabit inda al ukhra layla minha. In har ya kwana a wajen ɗaya daga cikin su, to dole ya ƙara kwana a wajen me. Saboda haka wajabcin raba kwanaki a wajen mafi yawan malamanmu na wannan zamanin maraji asalan ba wajibi ba ne tun a matakin farko, sai dai mashahuri kuma dukkansu sun tafi akan mustahabbancin mata ka ba ta kwana ɗaya a ina a kowane kwana 4 ka kwana ɗaki ɗaya, wannan shine mustahabbi. Hatta Imam Khomeini ya tafi akan mustahabbancinsa. Amma in matan ka biyu sai ka kwana a ɗakin ɗaya, dole ka kwana a me a ɗayan. To kuma kwana ne mustahabbi ne ka kai safiya a ɗakin nan wannan matar da kake tare da ita, amma daga safiyar nan ka zama yan kurrun, kana da yancin ka tafi a wajen inda aka faranta maka rai, kai wunin ka a can in can kake so ka wuni. Matsalan shi ne yan malikiya suna saba wa mazhabar su a nan gurin. Kaga mutum ya je ya auri mata, ya je ya mata ɗan me wani gidanta na musamman, nan kuma gidan tsofaffi, sai ga da sassafe sai gudu ya tafi can. A malikiya haramu yake aikata, amma a shi an ci ba halas ne can gurin ya dinga wuni a can, in dare ya ya zo ya wannan kwananta ya halatta.
Ana matsalar da wanda ya mallaki a mota masa tafiya ta haɗa da sauran matan.
Eh, na'am.
Wasu kan ce mai daren.
Yawwa, wai dole sai ka sa ta a gaba. Wannan yana cikin abu mai kyau, amma baya cikin fiqhu da ittifaqin dukkan masabobi cewa wacce ke da rana dole ita ce za ta mai shiga gaba. Misali, yana cikin kyakkyawan hali da kyakkyawan mu'amala saboda a zauna lafiya, don in baka yi haka ba shi kan shi ya isa rigima. To amma in ka fi ƙarfin gidanka, dan gaskiyar lamari barin ba ku wata formula. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ya san shi ragon maza ne kai kuskure ce zai ƙara mata, ya zauna da matar shi ɗaya ta yi ta marin shi yadda ta ga dama. Sai ka fi ƙarfin mace, in ka yadda mata ka sake ta sake wawai, to shaidan ya fi control ɗin mata. Wallahi baka isa ka iya zama da mata biyu su baka lafiya ba.
Saboda mata ba sa son adalci, na sha faɗin wannan. Dole sai ka fi ƙarfinsu dukansu, da wacce ke son ka da wanda ba ta son ka da duk kowa da kowa, sai ka zama kai ne namiji, sai ka zama arrijalu qawwamuna 'ala nisa. In baka da wannan jarintakar, to wallahi tallahi ba za ka iya ba. Sannan ka san menene haddinka na shari'a, ka san me wajibi, nafaqat gwargwadon wajibi ne daidaita su. Saboda haka in mace ta san cewa gwargwadon yadda ta kyautata maka, gwargwadon yadda za a dinga shigo mata da balango, ba wajibi ba ne dama, ko ba wajibi ba ne. Sai kullum kuntata maka take yi, sai ka ki kaiwa, sai ka bata miƙidarin wajibi, balangon ka saya ku fita kai da 'ya'yanka ku ci a wajen mai tsire. Duk ran da ta kyautata ma ta ga kyautatawa, ran da ta munana ta ga munanawa. Baka aikata haramun ba a shari'a, baka aikata haramun ba. So dole mata su sani cewa shari'a ta kira su, ga hadisai nan jibge kan yaya ya kamata su mallaki miji. Kuma wannan mutumin da yake faɗin wa maza wannan haƙƙin ma yayi bayanai. Ina da darasi sama da 100 akan rayuwar iyali, daban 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 daban, ya kai jalasa sama da 100. Sosai mata suka ki amfani da dukkan koyarwa. To gaskiyar lamari ni kaina ina cikin waɗanda da na sha wahala. Na yi tsammanin cewa wannan al'ada ɗin, duk da na san na karanta a makaranta, sai tambayoyi suka yawaita, har wani lokaci wata tambaya ta zo daga Sokoto, na ba da ansa, aka samu wani jahili ya tsaya yana musu abin da na faɗa. Zai ci gyara na akan wannan, saboda shi ya karanta fiqhun malikiya. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya tunzura ni, nace kai, akwai 'yan Najeriya na waɗanda suka dawo daga kum na riga kowa auren mata fiye da ɗaya. Ko ban riga ba? In akwai wanda ya riga ni a faɗa. Akwai? Duk kowa ya zo yana tsoron matar shi, sun kasa ƙarawa. Ni ne jarumin da na fara saba wannan ka'ida din, saboda can wajen sun koyi ɗabi'u na Iraniyawa, saboda haka a nan gurin ka fara. Saboda haka na ci kwakwa akan wannan laifin da na yi wa matan da suka zauna a kum. Saboda haka dole na fi kowa damuwa da in bincika waɗannan haƙoƙin nawa, in san hukuncin shari'a kai. To wallahi na yi imani da a zuwa yanzu, a iya sani na a duniyar Najeriya dai ba wata ba, akan abin da ya shafi fiƙihun rayuwar iyali dangane da musamman zamantakewa da mace fiye da ɗaya, na fi kowa karatu akan wannan fannin. So zan iya ƙalubalantar kowa akan ya kawo mun hujjar da ta saba abin da nake bayani dangane da wannan. Wannan shine fiƙihun mu. Kuma ga malikiya, shi yasa na tara duk littattafan su wayanda ba su da su. Malam Ammar wajen shi na nemi Izziya, saboda na nemi tawa ta shiga cikin littattafai. Shekaran jiya na buga mai, na ce ina so. Na san Izziya mun karanta ta muna firamare, muna Provision Arabic School, babu samin tun wannan lokacin. Amma duk sai da na yi ƙoƙari in tattara kowane bayanai don wannan, in ji ga nasu ga namu. So wannan shine namu. Na bismillah.
Malam, kamar mai mata huɗu ba shi da kwana.
Na'am. Eh, ba ya da shi.
To idan ya faru kwanan a ɗaki ɗaya, sai ya zaga huɗu.
Na'am.
Ya samu ya ɗau fasila kamar kwana 7 ko 10, ya ƙara koma inda saboda ya samu wannan.
Yawwa, to a ra'ayin mashahuri wanda suka ce dole ya dinga rabon kwanaki, bai isa haka ba. Amma a fatawa ta mafi yawan maraji'inmu na zamani a yanzu da suka ce ba dole ba ne ya fara, ya samu dama da ya gama musu huɗu sai ya zaman shi, sai ya dan huta, ya dan samu ya sarara, ba sai ya dinga kwana a me a ɗakunan su ba. Kamar yadda duk da kana da mata hudun, kowace ya halatta dole kai mata kwananta, amma kuma da rana naka ne ko nata? Naka ne. Saboda haka in ka kwana a can ɗakin da safe, ka samu watan amaryar da ka fi kyautata maka, ta fi son ka. Tsofaffin dama suna jin haushinka, ko ce ta riƙe ka. Labarin zuciya a tambayi fuska, ka musu laifi, ka auro yarinya kyakkyawa fara, saboda haka suna jin haushinka, suna da hikidi. To irin wayannan da suke hikidinka, sai in ka musu kwanan su kai wajibi, sai ka tare a can wajen a faranta ma rai. A lokacin ka ne, lokacin ka ne da rana. A malikiya ka aikata me? Haramun. Ka cancanci mai wuta, ka cancanci ba za a karɓi shaidar ka ba a shi'anci ba abin da kai. Wannan shine nake son dole mu bambance. Amma idan da daddare ne lokacin kwanan kowace, bai halatta ka ɗauki kwanan ka kaiwa wata ba. Na bismillah. Eh, Na'am. Yau wato Izziya haka suka ce faddani'a bi qadariha wa sharifa ne bi qadariha. Mun faɗa a cikin Izziya babu samin. Yanzu yake cewa a cikin ciyarwa to ga yanda ya hukunta. Muka ce to wannan hukuncin gaskiya yana da matsala. Wa fil nafaqati wal kiswa bi hasbi hali kulli wahidatin. Yace a wajen ciyarwa da tufatarwa to za a lura da kowace ɗaya daga ciki ne. Fasharifatu bi qadari misliha, yan babban gida sharifiya mai ɗaukaka maɗaukakiya, to sai a lura da irinta. Wannan ai ko a gida babban zani take sawa, sufa take haɗa, sai a je a so mata. Wannan kuma to ai su sulai huɗu yadi ne ko me ake ce mai alawayyo, sai a je a so mata. Muka ce a'a, wannan hatta wasu masu sharhi na shi kanshi ba su yadda ba, hatta a malikiya din. A nan gurin idan ka je Mu'inu Talamiz za ga da ya zo babin adalci shi ma ya yi ƙoƙari ya nuna cewa gaskiyar lamari ba haka ba ne. Saboda mai Allah ta'ala ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum ne, ku zaunar da su a inda kuka zauna gwargwadon samun ku. Sannan wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ciyarwa kai ake la'akari da shi. So hatta malikiya ba ra'ayin duka ba ne. Mu a wajen mu zaka ciyar kai adalci, amma akwai abin da yake za'idi bayan ka ciyar na wajibi, akwai wani abun na jin daɗin ka ne na nishaɗi. A nan Imam kuma ne ya ce mustahabbi ne ka daidaita. So insha Allah a nan za mu dakata a wannan bahasi. Muna fata za a yi ƙoƙari a yi la'akari da wannan haƙƙi na shari'a, a bambance mu in an ga ɗan shi'a yana cin wannan garaɓasa ta shi'anci, a yi mishi kyakkyawan fahimta, a gane cewa yadda alwalan mu ta sha bamban a gurare da dama saɓani ne na fiqhu da istintaji da dalilai. Mu ba yan malikiya ba ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. صل على محمد وآله.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.